Bayani ko kuma sanin wane ne Sayyidina Ali, sai in ce wani karambani ne ko kuma wani kutse ne, wani ƙarfin hali ne, wani aiki ne na kikkiɓo wanda ya fi ƙarfi na.
Akramakumullah.
Domin shi wani mutum ne wanda babu wanda ya san sa sai Allah da manzansa.
Sallallahu
Shi wani mutum ne wanda ya san Allah da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wanda yake da wannan kususiya ɗin, wane ni irina, wane ire-ire na su ce za su yi bayani ko za su bayyana ainihin wane ne shi. Amma dai duk da haka, da ƙarfin hali da rigima irin tamu ta almajirai, akwai buƙata mu yi bayani ma sauran al'umman musulmi, musamman waɗanda ba mu ba, domin su san su ji kaɗan da muka sani ko kuma kaɗan da muka binciko na daga abin da ya shafi kususiya ta ainihin Imam Ali alaihi salam. A farko za mu shiga cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Domin farko idan kana so ka san girma da matsayi na shi wannan bawan Allah, waliyin Allah, to shi inda aka fi sanin shi, inda za ka fi sanin shi ma kuma ka fi samun natsuwa da matsayin shi, to za ka same shi a cikin Alƙur'ani a wurare da daman gaske da yawa.
Na'am.
Sai dai za mu taƙaita akan wasu shawahid domin mu ji wane ne Imam Ali alaihi salam a cikin Alƙur'ani mai girma. Zan ɗauki wasu ba'adan ayoyi mu ɗan bi ta kansu, su ma kaɗan malam Abu shafawa za mu ɗan yi sama-sama.
Na'am. Na'am.
Mu ɗan mu ji wane ne shi, mu wuce zuwa aya ta gaba.
Na'am.
Domin idan aka tsaya bin tafsiri da ainihin dukkanin tafasirai, to wannan la tu'addu wa la tuhsa. Aya ta farko idan muka ɗauki ayatul tathhir, malam Abu Junaid.
Na'am.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki, innama bismillahir rahmanir rahim, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am.
Wannan ayan bainal fariqain gabaki ɗaya an sani cewa ta sabka ne tana magana da ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala ra'asihim Imam Ali ko kuma Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. A ƙarƙashin wannan ayan, a At-Tirmidhi ya fitar da bayani dangane da akan suwa waɗannan ayan ta sabka.
Na'am.
Ka karanta, mu karanta a tare da ku ya ƴan uwa. Akhrajahu Tirmidhi fi sunanihi, qal, sai ya ce حدثنا محمود بن غيلان، حدثنا أبو أحمد الزبيري، حدثنا سفيان عن زبيد أو عن زبيد عن شهر بن حوشب عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جلل على الحسن والحسين وعلي وفاطمة كساء. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe Hassan da Hussein da Ali da Fatima a cikin bargo.
Na'am.
Thumma qala, sannan sai ya ce, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti wa khassati, ya Allah waɗannan su ne iyalan gidana kuma su ne makusantana. Izhab anhum rijsa wa tahhirhum tadhira, ka kore masu dukkanin datti sannan kuma ka tsarkake su tsarkakewa.
Faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce, wa ana ma'ahum ya Rasulallah, ni ma ina tare da su ya manzan Allah. Qal, sai manzan Allah ya ce, innaki ila khair. A'a Ummu Salama, ke ba ki a cikin waɗannan Ahlul Baiti din, amma dai ke kina akan me? Kina akan alkhairi.
Na'am.
Wannan za a same shi Sunan Turmuzi, juz'i na 5 idan irin nawa ne, ko mujalladi na 5 shafi na 699, rakam hadisi na 3871.
Na'am.
Wannan shine Imam Ali wanda yake mai shugaban ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah ya lulluɓe shi da shi da iyalan gidansa, ya yi addu'a Allah ya kore musu datti ya kuma tsarkake su tsarkakewa. Ka kausan tunda manzon Allah ya masu wannan addu'a sun tsarkaku ko ba su tsarkaku ba? Shi yasa muke ce musu masumai alaihi salam.
Na'am.
Wannan kenan a gurguje. Aya ta biyu, Malam Abu Junaid, da za mu ƙara sanin wane ne Imam Ali alaihi salam a cikin Alƙur'ani mai girma, qauluhu ta'ala, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Ka gani?
Na'am.
Wato a nan ayat tana bayani akan Imam Ali alaihi salam shine waɗannan waɗanda suke da wilaya ga Allah da manzansa, sannan kuma suna ba da sadaka a halin da suke mi da suke ruku'i. An lura ai.
Na'am shi.
Shi ma a ƙarƙashin tafsirin wannan ayan a Suyuti ya fitar da wani zance. Me yake cewa? Yace an Ammar bin Yasir, daga Ammar dan Yasir, waqafa bi Ali bin Abi Talib sa'il, wani mai roƙo, wani almajiri, wani mabuƙaci ya tsaya akan Imam Ali alaihi salam, wa huwa rake, shi Imam Ali yana halin ruku'i, fi salatin tatawwu, a cikin sallah ta nafila, wato yana yin nafila ne a masallaci. Fa naza khatamahu fa atahu sa'il, sai Imam Ali ya cire zobansa ya ba ma wannan wa, ya ba ma wannan sa'ilin, wannan mabukacin, ya ba ma wannan mabaracin. A wata ruwaya an ce ya miƙa mashi hannun ne, ya mashi ishara da ya zo ya cire wannan zoben da ke hannunsa. Da Imam Ali ya haka, fa nazalat innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Bayan Imam Ali ya yi wannan sadaka din, sai wannan aya ta sabka, Malam Abu Junaid. Wannan shine Imam Ali. Su ne masu wilaya ga Allah da manzansa, su ne waliyan Allah waɗanda suke ba da sadaka a halin ruku. An gane na ai. Aya ta uku akwai ayatul mubahala, Malam Abu Junaid. Ɗaba'an in waccan aya inna ma waliyukumullah za a same ta a suratul Ma'ida aya ta 55. Sai ayatul mubahala wacce take cikin surar Ma'ida aya ta 61. Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Lokacin da za a yi mubahala da Yahudawan Najran ko, sai manzon Allah ya riƙe Hassan da Fatima da Alhassan da Hussein da kuma Imam Ali alaihi salam. Abna'ana Alhassan wal Hussein, nisa'ana Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, anfusana shine wa? Shine Imam Ali alaihi salam.
So da haka daga nan zaka fahimta ashe Imam Ali menene shi? Nafsin Rasul ne. Shi yasa ya zo a cikin hadisul manzila, amma tarda an takunu minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Sahih Muslim ya fitar da wannan a cikin Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Lokacin da manzon Allah ya kawo cewa lokacin da manzon Allah ya wakilta Imam Ali akan mata da yara da gajiyayyi domin ya wakilce shi ya zama khalifansa, sai Imam Ali ya ce, ya Rasulallah, ka wakilta ni akan mata da yara? Shine sai manzon Allah ya faɗa masa wannan magana. Amma tarda an takun minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Haruna a gurin Musa, Haruna annabi nabi ne shi ma, sannan kuma wasi ne kuma khalifa ne na Musa alaihi salam.
Na'am.
Kenan daga nan mun fahimta Imam Ali wasi ne kuma khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am shi.
An lura da ni ai Malam Abu Junaid.
Na'am shi.
To shi ma a cikin bayanin anfusana ka karanta a tare da ni Malam Abu Junaid. Ar-Razi fi tafsirihi. Imam Ar-Razi yace al-murad bi qawlihi anfusana, abin da yake nufi da faɗin sa anfusana, nafsu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine cewa nafsin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, li'anna al-insan la yaɗu nafsahu bal al-murad ghayruha. Abin da yake so ya kora cewa na anfusana din anan manzon Allah ba shi akan kanshi yake nufi ba, saboda mutum ba zai yi da'awa akan kansa ba. Me yace? Wa ajma'u ala anna zalika al-ghayr kana Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wasu malamai sun yi ijma'i akan cewa wannan nafsu din ta anfusana shine Imam Ali alaihi salam, domin da shi yazo, shi yake wakiltar manzon Allah. Wannan shine Imam Ali, wannan shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu. An gane na yi. Za mu iya ɗaukan aya ta gaba, ayatin najwa. Ita ma wannan ta sabka ne akan Imam Ali salamullahi alaihi. Qauluhu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yadaykum sadaqa. Zalika khairul lakum wa atharu, fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Bi ma'ana annajwa, Malam Abu Junaid, shine mutum ya keɓance kai shi da wani su yi magana ta sirri, su tattauna ta sirri, shi ake nufi da annajwa. An lura ai.
Na'am.
Saboda haka Allah, wannan aya tana daga cikin nasikh wal mansukh. Ya zo cewa Imam Ali alaihi salam shi kaɗai ne ya aiki da wannan ayan, sannan kuma bayan nan aka yi naskinta, aka goge ta. Aka goge ta, ya'ani aka goge aikinta, tun daga ta a yanzu muna karantawa. So da haka Imam Ali ne faƙar ya ɗabbaka wannan sadaka ɗin a lokacin da ya gana da manzon Allah ya je ya yi sadaka. Bayan nan kuma wani bai ƙara yi ba, aka yi naskinta. Wannan shine Imam Ali, wanda koyaushe suna jira su ji umarnin Allah su gaggawa su ɗabbaka, wanda ba a rigan su wurin ɗabbaka umarnin Allah ko kuma barin hani da Allah maɗaukakin sarki ya yi. Wannan shine Imam Ali. Mu ƙara wata aya ɗin, Malam Abu Junaid.
Na'am shi.
Akwai Suratul Bayyina aya ta 7.
Na'am.
Qawluhu ta'ala bismillahir rahmanir rahim innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Qala al-allama, sai allama ya ce rafa'ahu allama min turuq jamhur, ta hanyar jamhur, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas qal ya ce lamma nazalat hazihi al-aya, a lokacin da wannan aya ta sabka, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah alaihi afdalu salawatul musallin ya ce hum, waɗannan khairul bariya din, anta ya Ali wa shi'atuka, kai ne da 'yan shi'arka, kai ne da mabiyanka, ku ne khairul bariya ya Ali. Ta'ati anta wa shi'atuka yawmal qiyama radin mardiyin, zaka zo kai da 'yan shi'arka a ranar alkiyama yardaddu a gurin Allah madaukakin sarki. Wa ya'ti a'da'uka gudaban muqmahin, sannan a ada'u ɗinka masu yi maka adawa za su zo a fusace suna masu ɗaga kai kuma idanuwansu a rarrafe.
Na'am.
Wannan shine Imamu Ali. Wa ma adraka ma, wannan kaɗan daga cikin hanyoyin sanin Imamu Ali kenan a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am shehi.
Da yawa Malam Abu Junaid, lokacin da na kikkiɓo wannan maudu'in na rasa ma ta ina zan fara. Yanzu ma an ka lura kawai ina shiga kutse nake yi in shiga nan saboda na rasa me zan ɗauka me zan bari.
Akramakallah.
Domin bayani akan Imamu Ali, wane mu, wane ɗan kuci ku ba mu irin mu, wanda ya san Allah da manzan Allah, wanda Allah da manzansa suka san shi. An lura ai.
Na'am. Na'am shehi.
Saboda haka bari mu bar ayoyi kuma mu koma zantuttuka ruwayoyi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu ma'ruf, wasu kuma kila la'alla wani a yanzu ne zai fara ji ko kuma bai cika jin su ba sosai. Amma dai duka suna daga khususiya na Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Malam Abu Junaid, Imam Ali alaihi salam shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zikiru aliyun ibada. Ambatan sunansa ma ibada ne. Sannan kuma a wani gurin ya ce annazaru ila Ali au annazaru ila wajhi aliyin ibada. Wato yanzu ka zauna kai zikirin ya Ali ya Ali ya Ali ibada kake yi. Haka nan in kai duba zuwa ga fuskan Imam Ali alaihi salam to ibada kake yi. Wane mutum? Ka taɓa jin wani mutum irin wannan? Billahi alaik. Sannan shine wanda manzon Allah yake cewa Aliyu ma'al haq wal haqqu ma'a Ali. Yaduru al haqqu haythu ma dara Ali. Ali yana tare da gaskiya kuma gaskiya tana tare da Ali. Sannan ita gaskiyar tana jujjuyawa tana bin Ali duk inda ya juya. Kafin nan Malam Abu Junaid ya ƴan uwa kan umance ma Imam Ali ɗin nan shine mi? Shine karramallahu wajhahu. Shine wannan wanda bai taɓa yin sujjada ga gunki ba. Shine walidul Ka'aba. Wannan ina faɗa ne saboda wannan muttafiq bainal madarastai. Tsakanin ɓangarori guda biyu wannan an yi ittifaki, wannan kususiya ce ta Imam Ali. Wannan hanyoyi ne da zaka san wane ne Imam Ali. Shine wanda kaɗai aka haifa a ɗakin Allah a Ka'aba. Bayan shi baka taɓa ji ba kuma ba za a yi ba.
Na'am.
Saboda haka wanda idan ya juya nan gaskiya ke bin shi, in ya dawo ya nan gaskiyar ta biyo shi, ba sa rabuwa har sai sun iska manzon Allah A tafkin Alkausara. Ban ga fifiko ba a waninsa. Ba na tunanin akwai wani wanda ya fi. Sannan zancen manzon Allah alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya Ali, ya kai Ali, la yuhibbuka illa mu'min, ba wani wanda zai so ka sai mumini, wala yubghiduka illa munafiqun.
Na'am.
Sannan babu wani wanda zai ƙi ka sai munafiki.
Na'am.
To da haka Imamu Ali mizani ne na ganewa, na gane mumini da kuma munafiki.
Lallai.
Kada ka kuskura ya ɗan uwa, duk abin da za a faɗa maka, ai kaza kaza, shi'a kaza kaza, la, kada ka yadda idan an ambaci Ali salamullahi alaihi wa alihi ya zama kana jin wani abu a cikin zuciyarka. Duk in an ambaci Ali, Imam Ali, ka ji wani abu a cikin zuciyarka ko fuskar ka ta canza, to wallahi tallahi kai munafiki. Ma'auni ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya bayar.
Na'am.
An lura da ni ai. Kar ka manta Malam Abu Junaid, wannan Imam Ali din in kana so ka san shi, manzon Allah ya ce ana madinatul ilm wa aliyun babuha.
Na'am shehi.
Man yuridil hikmata falyati min babiha. Ni manzon Allah ya ce shine binnin ilimi, Ali ne ƙofar wannan binnin. Ana shiga binni ba tare da ƙofa ba.
Na.
In dai ka shiga binni baka fita ƙofa ba, in ka shiga gida baka fita ƙofa ba, to kawai sunan ka ɓarawo. Baka bi hanya ta shari'a ba. An lura da ni ai.
Na'am shehi.
Kuma Bahaushe na cewa na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. So da haka duk ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Ali alaihi salam ta gurin shi ake bi a kai, ta gurin shi ake bi a sani. Domin shi renon annabi ne. Manzon Allah ya rene sa tun tashinsa, shi ya sanya ya zama karramallahu wajahu. Shi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce addinin nan ya tsayi ne da abubuwa guda uku: kulawar Abu Talib, takobin Imam Ali, da kuma dukiyar Nana Khadija.
Radiyallahu anhu.
Amma al'asaf yau an waye gari wannan Abu Talib ɗin wanda manzon Allah ya ce da kulawarsa ne addini ya kafu, yau shine ake so a kai wuta. Shine wasu za su tsaya su ce ba mu ya mutu ba musulmi ba, wuta zaya, wal iyazu billah. Hadhi karitha ya ku al'umman musulmi, ashe ma addinin naku ya kafu ne da taimakon wanda ba musulmi ba kenan. Mun yadda mun karɓi haka. In mun ce Abu Talib iyayen manzon Allah Malam Abu Junaid ba musulmi ba ne, kenan gudunmuwar da suka ba da addini ya kafu, ashe ma ba musulmi ba ne wanda suka ba da gudunmuwa addinin ku ya kafu, ya ku al'ummar musulmi. La yajuz lab'an, ya saba ma hankali. Inda ba musulmi ba ne ba, manzon Allah har ya tutiya ya ce da kulawarsa addini ya kafu. Haka tarihi ya tauye Nana Khadija. So nawa kake jin an ce an daga gare ta, daga Nana Khadija? So nawa kake ji? Ruwaya nawa kaji an ruwaito?
Gaskiya ne.
Tare da cewa su ne suka fara yin sallah, Imamu Ali, Nana Khadija, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine Imamu Ali, Malam Abu.
Akramakumullah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya kalli Imamu Ali ya ce, ya Ali, satuqatil ala ta'awil kama qataltu ala tanzil. Ya Ali, ni na yi yaƙi akan ta'awil, akan tanzil. Ni na yi yaƙi akan sabkar da saƙo, akan sabkar da risala, akan sabkar da musulunci, Kai kuma za ka yi yaƙi ne akan ta'awil. Ya Imamu Ali, kai za ka yi yaƙi akan ya ake sallah, ya ake zakka, meye hukuncin kaza, meye hukuncin kaza idan ya faru. Kamar yadda ya faru lokacin khalifofi guda biyu gabaki ɗaya sun yi fata akan cewa kada Allah ya kawo wani hukunci Abu Turab baya kusa. An lura ai, idan aka yi nan, aka yi nan, aka juya, aka juya, hukuncin sai shi, domin shine mai shine babu ilmi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An lura da ni ai.
Na'am.
Mururul kiram muke wucewa saboda lokaci, dama ban fara da wuri ba, kuma kamar yadda na ce maka karambani ne Malam Abu Junaid. Amma dai daga ƙarshe akwai abin da nake so in rufe da shi domin mutane su sani.
Na'am shehi.
Imam Ali alaihi salam bayan shi Malam Abu Junaid ba a taɓa jin wani wanda ke bugun ƙirji ya ce ku tambaye ni kafin ku rasa ni ba. Saluni qabla an tabqiduni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Ya ce akwai tarin ilmummuka a cikin ƙirjin nan nawa. Ya rasa masu zuwa su kwamfada. Ku tambaye ni ya ku al'umma, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Ka taɓa jin wani mutum wanda ke bugun ƙirji yayi haka in banda Imam Ali alaihi salam?
Karamallahu wajha.
Hakanan shine wannan wanda a Khaibar aka ba wasu tutoci suka dawo, an ba wasu wane tuta ya dawo, an ba wane tuta ya dawo, an ba wane tuta ya dawo. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce gadan u'tir rayata liman yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Gobe zan ba da tuta ga wanda yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suke son sa. Amma adraka ma Imam Ali. Haka kuma aka bashi wannan tuta din ya je yaƙin kuma ya yo nasara aka dawo. Wannan shine Imam Ali al'ummar musulmi. Wannan shine muka riƙe, wannan shine muke a layinsa kuma muke a makarantarsa. Imam Ali alaihi salam shine wanda ya kwanta ɗin nan akan gadon manzon Allah, kuma ya tare da cewa ya san za a zo da niyyar a kashe manzon Allah ne, ya kwanta domin a kashe shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rayu. Yace ya Rasulullah, idan na kwanta kai zaka tsira zaka rayu? Yace na'am. Yace na karɓa. Imam Ali kenan. Wa ma adraka ma Imam Ali Malam Abu Junaid. Shugaban sahabbai, shugaban waliyai, shugaban wasiyai, Imam Ali alaihi salam.
Lallai.
An gane na ai.
Na'am, akramaka.
Sannan kar ku manta Imam Ali ɗin nan shine mai, shine mijin tsokar jikin manzon Allah, Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Shine baban Alhassan wal Hussein, shugabannin samarin aljanna. Wani wanda ya so ya kawo iskali ko ya sama ma wani wata daraja sai ya ce ai shugaban samari aka ce, ai akwai tsogar tijai. Sai mu ce ah to dama aljanna akwai dattijo. Malam Abu Junaid, ka shekara 80, 90, 70 a nan kuma ka tashi a aljanna a wannan shekarun, ka ji me? Billahi alai, ka ji me? So da ka shine mijin tsokar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine baban Alhassan wal Hussein, shugaban samarin aljanna, shi kuma gashi waliyullah, khalifatu rasulullah alaihi afdal salawatul musallin. Imam Ali kenan ya jama'a. Sannan daga ƙarshe duk ba wannan ba, hadisi mutawatiri.
Na'am.
Bainal fariqain, bainal madrasatain.
Cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasarahu wa khlus man kazalahu. Alal aqalla muna da wannan nassin. Manzon Allah ya ɗaga hannun Imam Ali a tsakiyar rana, an dawo hajjin bankwana, ya ce a tsaida mutane waɗanda suka yi gaba ba su nisa ba, a kirawo su, a jira waɗanda ba su iso ba su ƙara so tare da tsananin rana da komai. Ya ɗaga hannun Imam Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, wadda din na kasance ni shugabansa ne, to ga Ali nan shugabansa ne. Allahumma wali man wala, Allah ka taimaki wanda ya jibinci lamarinsa, Allah ka jibinci lamarin wanda ya jibinci lamarinsa, wa adi man ada, kuma ka zama abokin adawar wanda ya masa adawa. Mansur man nasarahu, ka nasantar da wanda ya taimake shi, ka bashi nasara, wanda kuma ya ha'ince shi, ka zama majibincinsa. Wannan shine Imam Ali ya jama'a. Kuma da wannan ne muka dogara, da wannan ne muka da ire-iren waɗannan ne a tarihi waɗanda ba a gidan shi'anci kaɗai ke akwai su ba, a'a dukkaninsu akwai su a gidan sunnanci. Da su ne muka dogara muka riƙe shi, muka ce lalle lalle abin da ya bayyana mamu na hujja da dalili shine khalifan manzon Allah, kuma mu shi muka riƙe. Ya jama'a, ba san rai ba ne ba, a'a abin da ya bayyana mamu ne na hujja na dalili da muka gamsu da shi ya sanya muka ce lalle mu muna layin Imam Ali, kuma shine za a bi a bayan manzon Allah. Da waɗannan dalilan, da waɗannan shawahid ɗin wanda babu su akan waninsa, ba a same su ba akan waninsa. Saboda haka ba san rai ba ne ba. Waɗannan abubuwan da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan da na karanto dukkanin su Malam Abu Junaid ba ni na faɗa ba, ba ni na ƙirƙira ba, ba ɗan shi'a ya faɗa ba, ba shi ya ƙirƙira ba. Wasu sun sauko ne daga Allah madaukakin sarki, ayoyi kenan, wasu kuma zantuka ne na manzon Allah sallallahu da dukkanin tawilin da zaka yi, da ifi ne, kaza ne, kaza ne, amma dai an ruwaito akwai. Wannan shine Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Babu na sama da shi, babu wani sahabin da ke sama da shi. Khalifa na biyu da kanshi ya ce laula Ali la halaka Umar.
Na'am.
Ba dan Imam Ali ba da Umar ya halaka. Shi da kanshi yake faɗa, ba wani ya faɗa ba. Saboda haka ya ƴan uwa, da dalili da hujja gamsasshiya mai ƙarfi muka riƙe wannan ba, muka riƙe layin wannan bawan Allah da iyalan gidansa.
Na'am.
Ba mu ce maka dole ka zo ka bi mu a cikin riƙe su ba, a'a, amma dai alal aƙalla ka san cewa da dalili da hujja muka riƙe su, sannan kuma ka ji kususiyan da ke gare su, ta kususiyar da babu wani mai irinta. Sannan muna cewa da kai a gurin riko da Ahlul Bait, a gurin riko da Imam Ali a cikin musulunci, fa wallahi alladhi bi yadihi nafsi ba a kai mu hujja ba.
Na'am.
Duk aje a dawo a zagaya, kowa ka riƙe, ka riƙe abunka, amma dai mu wanda muka riƙe baka kai mu hujjar riƙe shi ba. Shine Imam Ali alaihi salam.
Amin. Na'am.
Saboda haka muna kira ga ƴan uwa, muna faɗa ma jama'a sarahatan cewa lallai da dalili da hujja muka riƙe Ahlul Bait alaihimus salam, ba da molanka muke yi ba, ba zaunawa muka yi sai abin da aka faɗa mana ba. Sannan kuma ba a hana mu a ce kan mu saurari na kan mu je wurin wani ɗan kaza ne, la, ba mu zama haka ba. Ba mu zauna ana hana mu kakka bincika littattafan su na kaza ba saboda kaza ne ba, la.
Na'am.
Ilimi ne, bincike ne, tambaya ne, kaiwa ga hujja da dalili ne.
Na'am.
Wannan shine kaɗan ɗan gutsire abin da zan faɗa a cikin wannan topic ɗin da na kinkimo, wane ne Imamu Ali alaihi salam, duba da lokaci.
Allah ya saka shehi.
Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya bamu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya bamu ikon guje mata. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, abinda kuma muka kuskure Allah ya nuna mana kuskuren mu ya kuma bamu ikon gyarawa. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa a yau. Ban sani ba Malam Abu Junaid ko kana da ta'aliki.
Shehi,